Mun samu labarin cewa rundunar sojan Iran ta ƙara kai wani ƙazamin hari a Bazan Petrochemical Refinery a birnin Haifa mai gaban teku na ƙasar Isra'ila. Wato alkawarin da ƙasar Iran ta yi cewa za ta ci gaba da farmakan kamfanonin tace man fetur da waye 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 na Isra'ila, banda harin da ta kai a kusa da birnin Beersheba, wani rukunin kamfanoni akalla guda 40 da wani babban tace kamfani mai tace chemicals da ake amfani da shi a bangarori da dama na rayuwa a ƙasar Isra'ila. To, ta kai hari a refinery na Haifa, kuma komai ya tsaya cak a wannan ɓangaren refinery. Kusan karo na uku kenan Iran na kai hare-hare, kuma in ta tashi ɓangarori daban-daban take kai hari a wannan refinery ɗin ko tashan tace man fetur na ƙasar Isra'ila, wanda abubuwan fa sun yi muni sosai. Kamar yadda nake faɗa a koda yaushe, irin wa'innan al'amuran, kamar masana harkokin man fetur da kasuwanci na duniya sun ce ba ƙaramin matsala ko tsaiko zai kawo akan cinikayyar man fetur da kasuwanci a duniya ba. Ita kuma Iran ta ce muddin aka taɓa mata kamfani A, to za ta kai hari a kamfani A irin shi a Isra'ila. Aka taɓa kamfani L irin shi, za ta kai hari kamfani L a Isra'ila ko mallakin Amurka da ke wannan yankin a koma wace ƙasa ne. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shiwo. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Na gode.
Shi yasa in kaga bakin fata, musamman ɗan Najeriya ko ɗan wata ƙasa, yana kallon Amurka, yana tunanin 'yancinsa da kwanciyar hankalinsa akan Amurka ne, dole ka tausaya mai. Abubuwa biyu ne: ko dai jahilci, ya ƙi yadda ya raba kafa wajen iliminsa, ila kullum yana kallon BBC ne da CNN da Fox News da CBS da ila su Sky News. Ya maimakon ya kalli saura, sai ya yanke makan shi hukunci, ya kalli kamar RT na Russia, ya kalli kamar Press TV na Iran, ya kalli irin su Al Jazeera da sauransu, ya da ƙarshe sai ya yanke. Ba za ka ce mutum ga abin da ya kamata ya yarda da shi ba, amma sai ya yanke makan shi hukunci inda yana amfani da hankalinsa. To babu, kaga akwai jahilci. Sannan kuma akwai abin baƙin cikin shine farfaganda ta shekara da shekaru da rigingimun da aka dinga samu a jihohin arewa da sauransu sun ƙara farraka alaƙar musulmi da Kirista. Da yawa mabiya addinin Kirista suke son Amurka yanzu ko Donald Trump, in ka bincike su, inda za su faɗi maka abin da ke cikin zuciyarsu, in ba dan ba za su iya bayyana ba, amma da yawa za su, in kai nazari za a ga dalili shine tunda dai Donald Trump bai san musulunci ko bai san masu son su kwaci 'yancin su a ƙasashen musulunci, to ana tare kenan. Amma Donald Trump ba masoyin baƙaƙen fata ba ne, ba masoyin addinin Krista ne ba, ba ko masoyin ka ce ai akwai ƙungiyoyi na 'yan masu ra'ayin a Amurka.
Ra'ayin riƙau.
To ai ka duba tarihin ya nuna kuma munafunci ne, saboda 'yan launin fata ne, kowa ya san su ba sa ƙaunar baƙaƙen fata, ba sa ƙaunar ƙasashe masu tasowa. Abinda kawai suke buƙata shine a shiga inuwar addinin Kirista da ya halatta ware launin fata, a shiga inuwar addinin Kirista da bai halatta gwagwarmaya ba. Ina nufin koyarwar addini na gaskiya bai goyon bayan zalunci. Akwai wani abu da a Latin Amurka mabiya addinin Krista 'yan gwagwarmaya suka fito da shi, ana kiran wani koyarwa ne, suna ce ma abin liberation theology, wato kamar wani tauhidin 'yanci.
Tauhidi na 'yanci.
Na 'yanci. Su sun ɗauki addinin Krista akan ana ya sauko ne don yi maganin zalunci, kuma duk wani mabiyan addinin Krista ana buƙatar ya amfani da damarsa ta gwagwarmaya wajen yaƙi da zalunci da 'yanta kansa. To kaga abin baƙin ciki shine sai aka koma a nan nahiyar Afirka, sai abin ya canza. A'a, duk abin da mai farar fata, duk abin da mai launin fata yake so, duk abin da wanda idon shi ruwan ganye ne yake so, to shine masoyi. Duk wanda yake wannan shine masoyi. Amma wanda yake gwagwarmaya ya amfani da addini wajen 'yanci, wajen zaman lafiya, wajen sa zumunci da haɗa kai a fuskanci zalunci, ba addini ne su a wurinsu, ba Kirista ne na gari ba. Zan baka misali da marigayi Archbishop Desmond Tutu. Desmond Tutu har Allah ya mai rasuwa bai taɓa kau da kansa daga goyon bayan Falasɗinawa ba, bai taɓa kau da kansa daga adawa da zalunci da ake ma Falasɗinawa ba har Allah ya karɓi ransa. Haka Nelson Mandela. Nelson Mandela bai taɓa alaƙa da Isra'ila ba, bai taɓa goyon bayan Isra'ila ba. Yau ɗin nan da muke magana na Afirka ta Kudu ita ta ɗauki Isra'ila ta kai ta kotun duniya akan kisan kiyashi da suka yi a zirin Gaza. Su waye Afirka ta Kudu? Kashi 90 cikin 100 na mutanen Afirka ta Kudu Kiristoci ne.
Wato ya nuna ba duka ba da yake nan, akwai wa'inda ba a da ba sa goyon bayan wannan zalunci.
Akwai mummunan fahimta da baƙaƙen fata na Afirka, musamman na Najeriya, suke yi. Bambancin su shine sun ɗauki Bature kamar wani mala'ika ne yake cikin mutane, ba ɗan adam ne kamar su ba. Wannan kuma mummunan illa ne. Akwai wasu masana da yawa a baya da suke rubutu a kai. Akwai wani Sir Edward Wilmot Blyden, ya taɓa yin wannan magana, ya ce yadda baƙaƙen fata suke kallon Bature ba ɗaya ne da yadda Musulmi ɗan Afirka suke kallon Bature ba. Kuma wannan wani abu ne na tattaunawa nan gaba. Saboda haka Amurka ta ci gaba da jan akalarta har sai lokacin yaƙin Syria. Lokacin ne duniya ta fara fahimta cewa lallai ashe zaman lafiya, yanayin siyasar duniya zai canza. Yaƙin cacar baki na biyu a na ƙarni na 21 ya fara fitowa, domin nan ga Rasha ta yi amfani da ƙarfin soja, ta haɗa kai da Iran, ta haɗa kai da China, sun yaƙi ISIS a Syria. Nan kuma ga Amurka ta haɗa kai da Isra'ila, ta haɗa kai da wasu karnukan farautanta a Gabas Tsakiya, sun haɗa kai suna marawa 'yan ta'adda. Yana da kyau masu saurari ko masu kallo su fahimci cewa Jolani, shugaban Syria a yau, shi fa yana ɗaya daga cikin dala miliyan 10 Amurka ta sa a kan shi, saboda yana shugabancin ƙungiyoyi da ke da tare da ISIS wajen kisan kiyashi da tada bama-bamai da ɓata wurare na tarihi na Syria. Amma a yau, bara sai da Jolani da ya je Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman ma ya je ziyara Amurka har fadan White House, ga hoton shi nan da shi da Donald Trump. Yau Jolani ya yarda Isra'ila ta ci gaba da kamfatar tuddan Golan, ta ci gaba kafin bayan rugujewar gwamnatin Bashar al-Assad, sai da Isra'ila ta tabbatar da ta halaka ko ta lalata kashi 9 bisa 10 na makaman Syria. Amma Jolani nan ya ce su sun gaji da yaƙi, ba su gaji da Mutanen da suka riƙa tada bama-bamai a kasuwa, mutanen da suke tada bama-bamai a masallatai, mutanen da suke tada bama-bamai a majami'ai, wai su ne kuma za su ce sun gaji da yaƙi?
Ma'ana ya miƙa wuya kenan.
To dama mu ɗaliban siyasar duniya mun san suna ma wasu aiki ne, saje gemu daga.